Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallo, barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Hausa After 229. Shiri ne mai kawo muku rahotanni na Majalisar Ministocin ƙasar Benin. Kamar yadda kun ka sani, a kowane ranar Laraba, ministocin ƙasar Benin tare da jagorancin shugaban ƙasan, wato Patrice Talon, suna haɗuwa domin ɗaukar matakai da za su kawo ci gaban ƙasa. Ba tare da ɓata lokaci ba, ga taƙaitaccen rahoton taron da ministocin suka yi na 1 ga watan Yuli ta wannan shekara 2020. Mataki na farko ya ƙunshi ɓangaren noma, wato gwamnatin Talon ta miƙa wa babban majalisar ƙasa takardar da ta ƙunshi dokokin ƙirƙira ƙungiyoyin noma ta yanda kuma za su dinga tafiyar da ayyukansu a nan ƙasar Benin. Mataki na biyu, gwamnati ta ƙara miƙa wa babban majalisa, wato Assemblée Nationale, domin diba da kuma tantancewa, wato ainihin doka da ke bayanin canjin wata doka mai namba 2017 ja 04 ja na wato 19 ga watan Oktoba 2017 mai ɗauke da dokar bayar da 'yancin buɗe kasuwanni na ƙasar Benin. Mataki na uku, gwamnati ta umarci ministoci da su rarrabawa asibitocin ƙasa waɗansu na'urorin ƙirƙira kati mai taken carte électronique, domin hakan na cikin tsarin gudanar da projet mai suna ARCH, wato Assurance pour le renforcement du capital humain. Ma'ana projet ne da ke kawo wa duk wani ɗan ƙasa tallafi. Mataki na huɗu, gwamnati ta umarci ministan tsaro na ƙasa da ta inganta rigakafi domin kariya ga ɓarnar ruwan damanan wannan shekara na 2020. Mataki na biyar, gwamnati ta yanke shawaran dawowa da farashin kuɗin maganin haki, maganin kaɗa da kuma farashin kuɗin sayen kaɗa na shekaran baya da ta shuɗe. A mataki na shida, wato ta ɓangaren kuɗi kenan, gwamnati ta ba wa wani bawan Allah jagorancin wani ma'aikatan banki mai suna Caisse des Dépôts et Consignations du Bénin. To jama'a, a duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu, da fatan dai shirin ya ƙayatar da ku, kun kuma amfana. Sai ku kasance da mu a mako na gaba idan Allah ya kai mu. Haza wassalam, mu huta lafiya.